Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamu da sake kasancewa tare da ku ta cikin wani sabon shirin na Fatoyin Rahma, shirin da yake baku dama domin aiko da tambayoyin ku waɗanda suka shafi addini da rayuwa zuwa ga malam domin samun mafita. Kuma ana iya aiko mana da sakonnin tambayoyi ta cikin wannan shiri ne ta hanyar aiko da rubutaccen saƙon text ko kuma saƙon WhatsApp a kan lambar waya 07036041455, ko kuma cikin adireshin imel na fatoyinrahma@yahoo.com da kuma shafinmu na Fatoyin Rahma da ke dandalin sada zumunta na Facebook. To a yau dai muna Lahadi ne, 20 ga watan Jumada Akhir na shekara ta 1443 bayan jira Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa Madina, wanda ya zo daidai da 23 ga watan Janairu na shekara ta 2022. Kuma kamar kowane lokaci muna tare da shi malaminmu Alprofesor Sheikh Muhammad Sani Umar Jalemo, babban malami a tsangar nazarin shari'a da addinin Musulunci ta Jami'ar Bayero da kenan Kano, wanda a kodayaushe yake samun dama domin amsa tambayoyin da kuke aikowa. Ni kuma suna na Anas Idris Hassan da nake kasancewa tare da ku a cikin wannan shiri, sai ku biyo mu. Akan makalla, bismillah.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. ‘Yan uwa masu kallonmu da sauraronmu a wannan lokaci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hadisi ya tabbata a cikin Sunan Ibn Majah da Mustadrak na Imam al-Hakim, hadisin Rabi'i ibn Hirash, wanda ya ji daga Hudhaifa ibn al-Yaman radiyallahu ta'ala anhu, yake cewa ya ji Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana cewa: yadrusu al-islamu kama yadrusu washi ath-thawbi hatta la يبقى منه لا صيام ولا صلاة ولا نسك ولا صدقة ولا يسرى على كتاب الله في ليلة حتى لا يبقى منه في الأرض آية. Hadisin yana cewa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana cewa musulunci zai wato disashe kamar yadda zanen jikin taguwa ko zanen jikin tufafi yake disashewa ya ɓace, hatta la yabqa minhu la siyamun wala siyamun wala salatun wala nusukun wala sadaqa, har a wayi gari babu azumi, babu sallah, babu hajji, babu sadaka, wato babu zakka. Wala yusra ala kitabillah, kuma za a wayi gari cikin dare an ɗauki littafin Allah an tafiyar da shi, hatta la yabqa minhu fil ardi aya, har ya zanto a bayan ƙasa babu ko aya ɗaya ta Alƙur'ani. Wa yabqa tawa'ifu minan nas al'ajuzu wa shaykhu al-kabir yaquluna adrakna aba'ana ala hadhihi al-kalima la ilaha illa Allah fa nahnu naquluha. A wayi gari a bayan ƙasa wasu mutane da za su yi saura, a tsoho da tsohuwa da mutum, da tsoho da tsohuwa waɗanda suka manyanta, za su riƙa cewa mun riski iyayenmu akan wannan kalmar, wato ilaihi ya'ud, da cewa maganar Allah ne daga wajensa ta faru kuma gurin za ta koma, yadda Allah ya saukar da shi haka zai ɗauki kayansa. Saboda ka wayi gari ka aje Ƙur'ani a gidanka, sai ka wayi gari ka neme shi ka rasa. Wala yabqa minhu fil ardi aya, babu aya ko ɗaya, wanda ba ya haddace wata ayar zai wayi gari ya mamanta ta, babu ita. Sai a wayi gari Ba wasu a duniya za su ga tsoho tukub ko tsohuwa tukub suna cewa mu dai mun tashi iyayenmu suna cewa la ilaha illallah, mu ma muka tashi muna faɗa, amma ba su sanya za su yi azumi ba, ya za su yi sallah, ya za su yi zakka, ya za su yi hajji, duk ba su sani ba. Su dai sun tashi iyayen suna faɗin la ilaha illallah, su ma kuma suna faɗa. To shikenan sai wani daga cikin almajiran Huzaifa ibn al-Yaman, ana kiran shi da shi Sila ibn Zufar, sai tambaye Huzaifa, to me ya amfanin la ilaha illallah din su, kalmar la ilaha illallah za su faɗa, me amfanin ta in ya zanto ba su sanya ake sallah ba, ya ake azumi, ya ake zakka, ya ake haji, duk ba su sani ba, duk kawai ɗirkane su suke yi, amma ba su sani ya ake ba. Shine da ya faɗi wannan magana sai Huzaifa ya shiru ya ƙyale shi, bai ansa masa ba. Ya sake maimaita, bai ansa masa ba. Ya sake maimaita karo na uku, sai ya ce da shi tunjihim minan nar thalathan, sai ai za ta tsirar da su daga wuta. A hadisin wanda yana nuna cewa yau da gobe yadda ake ganin ilimin addinin musulunci, yau da gobe, yau da gobe, tafiya na yin tafiya, to raguwa fa yake yi, ba karuwa yake ba, raguwa yake. Ka duba duk yadda manyan malamai suke ta tafiya, masu tasowa kuma ba sa ɗora ƙadaminsu akan harkar ilimin addinin. Yadda duniya ta cika da batun komawa a koyi ilimin nasara, a koyi ilimin zamani, a koyi ilimin ci gaba, a koyi ilimin sana'a, ba a yin wannan kururuwar kan ilimin addini. Wanda zai sa kansa a cikin harkar ilimin addini wani ne wanda duniyar ba ita ce farko a gabansa ba, yana tunanin ya zai ilmantar da al'umma, ya zai koyar da al'umma, ya zai ceci al'umma. Wannan shine wanda farkon hadafinsa. Amma wanda zai zanto duniyar ce farko a gabansa, to wannan baya layinsa ba ne. To kuma masu dai neman duniyar su suka fi yawa. Sauraka hatta gwamnatoci ba taimaka wa ilimin addini ake ba, sai dai a taimaka ilimin zamantakewa na ɗan adam a rayuwarsa ta duniya, kamar da ce ya'lamuna zahiran min alhayati ad-dunya wa hum 'an al-akhirati hum ghafilun. Allah ce sun san zahirin rayuwar duniya, wato ilimi na zahirin rayuwar duniya, amma maganar lahira wannan ba ta ita suke ba. To shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam a hadisin Abdullahi ibn Amr ibn al-As, hadisi yana cikin Sahih Muslim, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna Allah la yaqbidu ilman intiza'an min sudur al-ulama walakinahu yaqbiduhu biqabd al-ulama. Allah baya fizge ilimi daga zukatan mutane, wato ya riƙa ɗauki ilimi daga zukatan masu ilimin. A'a, yaqbiduhu biqabd al-ulama, Allah na ɗauki ilimin ne da ta hanyar ɗauki rayukan malamai. Hatta idza lam yabqa alimun, har sai a waye gari babu wani malami da ya saura, ittakhadha an-nasu ru'usan juhalan, to mutane kuma sai su mayar da jahilai su ne shugabanninsu, za su ɗauke su a matsayin shugabanni na addini, amma kuma jahilai ne fitik, su sa su kuma rigar malinta, su sa rigar addini. Fa'aftau bi ghairi ilmin fadallu wa adallu, daga nan su shiga fatawa ba da ilimi ba, yau su ba da wannan fatawa, abu kaza halal ne, abu kaza halal ne, abu kaza haram ne, abu kaza halal ne, amma bi ghairi ilmin, ba fa da ilimi ba, ba wai karatu ko karantar da su akai suka koya ba, ba su san komai ba, haka kawai rana tsaka zai zama mai fatawa, sai su ɓace su kuma su ɓatar. To wannan shine abin da zai faru har a kai lokacin da kuma za a ɗauki littafin Allah ba daga tsakanin mutane gaba ɗaya ma ya zanto babu ko aya ɗaya, fala yabqa minhu aya.
To zara aka ce babu ilimi, babu alkur'ani, samuwar alkur'ani a cikin al'umma rahama ce, ba ƙaramar rahama ba. Ce hudan wa rahmatan lil mu'minin, shiriya ne, rahama ce ga mu'mini. To da zarar aka ce babu wannan alkur'ani a tsakaninsu, to kuma za su shiga ɗirkaniya ne har kullum. Idan aka ce maka akwai alkur'ani ana karantar da mutane, za su ji faɗar Allah. Allah yana cewa ya halatta kaza, ya haramta kaza, ya haramta kaza, ya umarni da kaza, ya hana kaza. To ilimin da ake buƙata ɗan adam ya samu na sanin Allah zai ci gaba da wanzuwa. Amma da zarar aka ce babu alkur'ani, to shikenan babu kuma abin da ya saura. Duk zaka aka ɗauki alkur'ani, to sunna ma min babu aula. Da alkur'anin babu shi, kaga ba maganar sunna ma gaba ɗaya, ba a maganar hadisan annabi sallallahu alaihi wasallam. Hadisan annabi ka kula kullum masanan hadisan annabin ƙala karanci suke yi, wanda suka sanya ya hadisan annabi sallallahu alaihi wasallam suke, ya aka yi musu hidima, ya ake sanin ingantacce da wanda ba ingantacce, kullum karanci suke yi. Saboda shi ne ma abin da zai fara tafiya kafin ma a zo magana alkur'ani. Shi alkur'ani Allah ya tsare kundin gashi na an tsare shi, shi wanda zai ɗau lokaci, amma shi ma za a wayi gari babu ko aya ɗaya a cikin mutane. To daga nan kuma jahilci zai samu filin da zai yi ta sukuwa, babu mai dakatar da shi. Zai shiga cikin zukata har mutum ya tsufa, mace ko namiji, a cikin jahilci baki fituk, ba abin da ya sani. Bai san wani abu sallah ba, bai san wani abu zakka ba, bai san wani azumi ba. Ko da yana sallar, yana azumin, yana zakkar, amma yadda kawai yake yin su ne da ka ba tare da ilimi ba, ba tare da ya sani ba. Yana dai faɗin la ilaha illallah, kuma ita ma gadarta ya yi, samu ya yi iyayen suna faɗa, shi ma kuma yake faɗa. To wannan ta sa shi Sila Ibn Zufar yake tunanin to tauhidin da ya saura a zuciyarsu na kaɗaita Allah, na faɗin la ilaha illallah, me amfaninsa in ya zanto babu sallah, babu azumi, babu zakka? Wanda zai ƙara fito da maganar da muka yi na cewa dukkan wani abin da za ka yi na ibada yana ginuwa ne akan tauhidi, kuma tauhidi shine kadarkon tsira, wanda idan mutum ya zo da shi ga Allah subhanahu wata'ala, to ko da ya samu kansa cikin matsala ta zai shiga wuta, to ba shiga wuta zai yi ta dindindin ba, ba shiga zai ta dawwama ba, zai shiga ne cikin wani lokaci kuma a fito da shi, a tsirar da shi daga wannan wutan. To shine Huzaifa ibn al-Yaman ya ce wannan la ilaha illallah din za su riƙe za ta tsirar da su daga wuta. Wannan za ta tsirar da su daga wuta ba yana nufin cewa shikenan ba za a kama su da laifin da suka yi ba. Nusus na Alkur'ani da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam sun nuna cewa masu faɗan la ilaha illallah za su shiga wuta, za a samu masu shiga wuta. Bambancin su da wanda baya faɗin la ilaha illallah shine wanda bai yadda da la ilaha illallah ba, shi in ya shiga wuta ya shiga ne har abada. Na cewa ma hum bi kharijina minan nar, ba shi ba fita har abada. Sabanin wanda yake faɗin la ilaha illallah, Shi wutar da za a sa shi wuta ce wadda za ta maza a hora shi bisa laifinsa, a wanke shi, sannan a fitar da shi. Bayan an yi masa azaba da horo gwargwadon laifin da ya yi a duniya. To saboda ƙarshe shi dai zai shiga wuta. Shine ma'anar man kana akhira kalamihi la ilaha illallah, man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhala aljanna. Wanda duk ƙarshen al'amarin sa ya zanto ƙarshen maganarsa a duniya la ilaha zai shiga aljanna. Ma'ana ma'aluhu ila aljanna, ƙarshen dai inda zai tike, ƙarshen inda zai tike shine aljanna. Ko da ya za ya yi zagaye ya da zango a wuta, to amma dai ƙarshen mazauninsa shine gidan aljanna. Shi kaga gyara tauhidi da tsantsanta tauhidi shine yafi komai muhimmancin a rayuwar mutum. Dukkan wani abin da ka ji an ce zai yi karo da tauhidi, ta Allah subhanahu wata'ala, to yi ƙoƙari a matsayinka na musulmi, komin lalacewar ɗabi'unka da halayenka da yi ƙoƙari wajen tauhidi ka kai wasa, yi ƙoƙari ya kuɓuta. In ya kuɓuta to za ka iya samun gafarar Allah. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bih wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Allah baya gafarta wanda zai zo masa da shirka, amma yana gafarta abin da yana gafartawa wanda bai kai shirka ba ga wanda ya so. Allah ya ce innahu man yushrik billahi faqad harrama Allahu alaihi aljanna wa ma'wahu an-nar wa ma lidh-dhalimin min ansar. Allah ce lalle wanda yake shirka da Allah faqad harrama Allahu alaihi aljanna, Allah ya haramta masa aljanna. Wato duk wanda ya zo da tangarda a cikin tauhidinsa, ya zo wa Allah da shirka, yana haɗa Allah da wani cikin wani al'amari, to Allah ce ya haramta masa aljanna. Ya haramta masa aljanna, ma'ana ba shi ba shiga aljanna, ba shi ba shiga aljanna. La tufattahu lahum abwabus sama wa la yadkhuluna aljanna hatta yalija aljamal fi sammi alkhiyat. Ba za a buɗe wasu ƙofofin sama ba, ba za su shiga aljanna ba sai idan raƙumi zai wuce ta ƙofar allura. Ya mutu za a yi raƙumi ya wuce ta ƙofar allura. Ana nuna maka in akwai yadda raƙumi zai wuce ta ƙofar allura to za su shiga aljanna. To kaga kamar a ce da kai ne kawai ba za su shiga aljanna ba, shine faqad harrama Allahu alaihi aljanna. A ce wa ma'wahu nar, kuma ko masa ƙarshen lamarinsa wuta. Wa ma lizalimin min ansar. Azzalimai waɗanda suka haɗa Allah da wani ba su da wanda su taimake su. Kaga a nan an kore wani wanda zai cice su. Ma lahum min ansar, ba a cikin annabawa ba, ba a cikin mursalai ba, ba a cikin salihai ba, a cikin mala'iku ba, babu wani wanda zai taimake su ya cece su a gurin Allah. Saboda haka tauhidi wani abu ne wanda yake da girman gaske a sha'anin rayuwa. Ko meye mutum zai yi to kada ya wasa da tauhidinsa, ya tsaya da zuciyarsa ga Allah subhanahu wataala ita kadai. In yana wasu laifuffuka ya tuba ya koma ga Allah, ya ƙoƙarin gyarawa. Amma tauhidinsa kai ya yadda wani abu ya taba masa tauhidi don neman wani abu na duniya, don neman wata ɗaukaka, ko don neman dukiya, ko don neman aure, ko don neman samun matsayi gurin miji, ko don neman abin da suke cewa mallakar miji.
Kada mutum ya yadda a yi wasa da tauhidinsa. Duk wani abin da za a neme shi gurin, a nema masa shi gurin wani ba Allah ba, a nuna masa akwai wanda zai iya yi masa abin da Allah bai yi masa ba, to abu shakka wannan in ya yarda da wannan yana kan haɗari, kuma rayuwarsa gaba ɗaya za ta lalace, gaba ɗaya za ta lalace. Fa ka'annama kharra min as-sama'i fatakhtafuhu at-tayru aw tahwi bihi ar-rihu fi makanin sahiq. Wanda zai shirka da Allah kamar mutumin da zai sun tumo ne daga sama, kafin ya ƙaraso ƙasa tsuntsaye manya-manya na farauta da suke cikin sama su ya gala shi, wani ya fizgi kafa, wani ya fizgi wannan kafar, wani ya fizgi hannun, wani ya fizgi wannan hannun, wani ya ce cire kayan ciki. Haka za su ya galgala shi kafin ya zo ƙasa. Gaya min yadda zai same shi da rai. Au tahwi bihi rihu fi makanin sahih, ko kuma iska ɗauko shi ta jefa cikin wani wawa keken rami. Ya suntumo daga sama ya wuce cikin rijiya, cikin wawa keken rami, shi ma babu tsammanin zai a same shi da rai. To haka shirka take wa bawa, take wa mutum. Idan har ya sa kanshi a ciki, to haka za ta yi galgala masa addini, ta yi galgala masa zuciya, ya zanto ba shi da nutsuwa ko kaɗan. Allah subhanahu wa ta'ala ya samu dace.
To amin su amin, malalla ya saka da alkhairi. To tambayar mu ta farko a yau ta zo daga wanda yake cewa menene hukuncin ɗan hidimar ƙasa wanda baya zama a wajen aiki, sai dai idan lokacin clearance yayi ya je ya ba da wani abu a bashi clearance ɗin, kuma gwamnati tana biyan sa wannan allowance ɗin?
Ka'ida shine duk wani abu da aka yi da kai ka zauna ka yi wannan abun don ka cancanci abin da aka yi maka alkawari. In ya zanto da larura ne ka nemi izinin su waɗanda abin yake a hannunsu, shugabannin abin suka yi maka izini, to wannan ka samu fasa halewa ta manyan abun. Amma ba haka ba, to shine ka tsaya ka lizimci abin da ka yi alkawari kuma aka yi alkawari da kai. Na'am.
Sai shi kuma yake cewa malam, shin ya halasta ya yi amfani da kuɗin da aka bashi ajiya amma kuma zai maida shi kafin lokacin da za a karɓa?
Ka'ida mutumin ba ɗaukan kuɗin wani da ba nashi ba ya bashi ajiya ya amfani da shi ba tare da izininsa ba. In aka baka ajiya kana so ka yi amfani da dukiyar da aka baka ajiya, ka nemi izinin wanda ya baka ajiya. In ya baka izini ta zama rance, ta tashi daga sunan ajiya. Duk wani abin da ya same ta to dole ka dawo da mutumin nan kuɗinsa, matuƙar ba shi ya yafe maka ba. Saɓanin ajiya, ita ajiya hukuncinta idan mutum ba sakaci ya yi ba, ba wasa ya yi da ajiyar ba, tsautsayi ya samu ajiyar, to ba a biya, ba a maganar biya. Ka ba mutum ajiyar dukiyar ka ya je ya ajiye inda ya dace ya ajiye wannan dukiya, sai aka yi gobara a gidan, sai kuɗin ya ƙone, to baka dawowa ka ce ai na baka ajiyar kaza sai ka biya ni. Ba a mutum biya. Ko barayi suka shiga suka yi masa sata, aka saci wannan dukiyar, ba a cewa a biya, sai idan an gano akwai wani sakacinsa, shi ya yi yadda dukiyar ta salwanta, to wannan shi ne ake ce ya biya saboda wannan sakacin. Amma ita shi bashi wannan ba shi bashi ana mayar da shi ne. Ne mutum ya karɓi bashi, to ana tunanin zai dawo da wannan abin da ya karɓa, ko da wani ya tare shi ya kwata, ko wani kaddara ta samu abin, Ya samu matsala ya lalace, zai biya wannan dukiya. Sai to saboda haka in dukiyar ajiya ka nemi izinin mai ita ya ba ka izinin ka juya ta, ka yi amfani da ta kuma bashi. Shi yasa Az-Zubair ibn al-Awwam, daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama, dan kasuwa ne babba. Lokacin da yake nan, yan mutane suka kawo masa ajiya, sai ce a'a, ba zai karɓa ajiya ba, zai karɓa a matsayin bashi, ba zai karɓa a matsayin ajiya ba. Amma in sun yarda su bashi a bashi, zai karɓa. To sai karɓi dukiyar tasu a matsayin bashi, sai shiga cikin harkar kasuwancinsa da sauran. Shi yasa da ya rasu ya bar basussuka da yawa a kansa, wanda ɗansa Abdullahi ya yi ta fafutukar yadda ya biya masa waɗannan basussuka da suke kansa. Saboda shi dukiyar ajiya in za ka yi amfani da ita sai ka nemi izini mai ita ya baka izini. Amma ba haka ba, ka yi amfani da dukiyarsa ba tare da izininsa ba, to ne shi ne kira tasarruful fudul. A nan malamai suka yi saɓani, to za ka ci riba ko ba ka ci ba? Wasu suka ce za ka mayar masa da duk abin da ka samu na riba, tashi ce. Wannan fatawar wasu daga cikin malamai kenan. Wasu suka ce a'a, tunda kai abin nan kai wahala, babu laifi don ka riƙe riba, amma kai masa dukiyarsa. Wasu daga cikin malamai kuma suka ce a'a, tunda dukiyarsa ce ka juya sannan wannan ribar ta samu, to za ku je ku yi yarjejeniya da shi akan abin da ya kamata ya karɓa, kai kuma ya ban maka. Wato sai ta koma kamar mudaraba, kamar kun yi mudaraba, wato kamar ka ya baka dukiya ka juya. To a nan kuma bisa yarjejeniya ne za a fitar da haƙƙinka da nashi. Wannan ra'ayi na uku yana da kyau ƙwarai da gaske, kuma ya fi fito da adalci. Ka ɗauki dukiyar mutum ka juya ba tare da saninsa ba, kuma ka samu riba ka riƙe, wannan akwai cutarwa a ciki. Kuma a ce a ƙwace duka a bar masa, kai da kai wahalar duk da dai ba da izinin sa kai ba, shi ma wannan akwai ɗan damuwa. Amma aka ce ku dawo ku zauna ku tantance, a ce to za a baka wani abu, kamar yadda ya faru a lokacin da 'ya'yan annabi, afuwan, 'ya'yan Sayyidina Umar, Abdullahi da Ubaidillah, ajin sun je Basra dan Abu Musa al-Ash'ari yana Basra lokacin, sai ya ba su wasu kuɗaɗe, kuɗaɗe ne na haraji, kuɗaɗe ne da aka karɓa na haraji na gwamnati ne, sai ya ba su, sai ya ce za su kawo Madina, za su kawo Sayyidina Umar. To sai a ciki sai ya ce to amma ga wannan dirhami 1000, ku sayi kaya daga nan, idan kuka je Madina sai ku sayar da kayan, ribar da kuka samu sai ku riƙe, sauran kuma duban sai ku bayar, sai ku haɗa ku ba Sayyidina Umar. Kaga dai dukiyar da aka ba su su kawo, sun kawo ta, amma kuma sun yi sayayya da ita, sun kuma ci riba. To lokacin da suka zo, Sayyidina Umar suka kawo, suka cire wani abu, suka ce wannan fa, suka ce ai kaji kaji kaji, ya Musa al-Ash'ari ne ya ce ma iya kaza, ma iya kaza, ma iya kaza. Ya ce a'a, Ku kawo duka. Sai ya tattara duk ya ƙwace da ribar, ya ce ai ba kuɗin ku ba ne, kuma ba da izinin mu kuka yi ba. To shine daga baya rabi a karɓi rabi cikin ribar. To sannan sai aka bar musu rabi aka karɓi rabi. To wannan ya fi da a ce an ƙwace gaba ɗaya ɗin. Amma maganar ya riƙe kuɗin shi kaɗai bayan ba da izini ya yi ba, wannan ba ya halatta.
To sai wannan yake cewa, ya ce akwai wani abu da manoma suke yi, wato suna zuwa wajen malamai su karɓi rubutu su yayyafa a iri yayin da damuna ta tsaya, idan kuma za su yi shuka. Ya ce sannan kuma su fara shuka, kafin su fara shuka sukan yi hakan, ya ce kamar sau uku, sannan su bar ma'aikata su ci gaba da aiki. Shi ne ke tambayar menene matsayin hakan da suke, shin hakan ya halatta? Saboda suna yin hakan ne domin wai hatsin ya haɓaka.
Wannan ba da wani asali a addini, irin tatsuniyoyi ne da mutane kawai a ɗauka cewa in an yi kaza ko wasu su nuna mutane cewa in ka yi kaza za ka samu albarka. Wannan baya daga cikin koyarwa ta Annabi sallallahu alaihi wa sallama, baya cikin aikin wasu magabata. Saboda haka wani abu ne wanda ƙila wasu 'yan damfarar malamai ne waɗanda suke zaune ba aiki ba sana'a, suke son su samu wani abu daga hannun manoma. Wasu mutanen sai su ce maka ai mun yi kuma an ga alheri. Shi Ubangiji ba yadda ba ya jarraba mutum, mutum sai ya yi tsafi, tsafi dai an haramun ne, kuma a ga sanda ya tsafin yayi, ko ya yi wani abin da ba daidai ba, ko ya shirya wani abu na 419 kuma ya yi nasara. Wannan duk ba shi yake nuna cewa abin da ya daidai ba ne. Ubangiji yakan jarrabi bawansa yayin da ya saba masa, sai Ubangiji ya yi masa talala, ya buɗa masa abin da yake zato. Kamar yadda ce lamma nasu ma zukiru bihi fatahna alaihim abwaba kulli shay. Yayin da suka watsi da wa'azin da suke musu, mu kuma sai muka ƙara buɗa musu ma ƙofofin komai, sai zanto ma suna samun alheri, ko in ce suna samun abin da suke so na morewar rayuwa. Hatta idza farihu bima utu akhadnahum baghtatan. Sai sun yi ta farin ciki gashi sun samu abin da suke so, sai Ubangiji kwatsam ba zato ba tsammani sai ya kama su. To Ubangiji na iya wa bawansa wannan jarraba ce, ibtila'i ne. Ka yi wani abin da ba daidai ba kuma ka ga wani fatahi, to sai ka zaci cewa ai wannan abin da kai daidai ne tun daga shi ka yi nasara. To wannan baya zama hujja a ce wai abu an jarraba an ga yayi shikenan ya zama halal. A'a, jarraba abu yayin a yi nasara ba shi yake nuna halaccinsa ba a koyaushe. In ya zanto halal ne dama kuma aka jarraba yayi, to wannan yana nuna ingancinsa. Amma abu ba halal ba ne, ba ya da asali, ba ya da tushe, jarrabawar ka kaga ka yi nasara, wannan zai iya zama ta lalace Ubangiji yake maka.
Amma ran da Ubangiji ya kama mutum ba zai ji da daɗi ba.
To saƙon Ali Abubakar Doron Baga shi kuma yake cewa malam, suna da gidauniya ne da suke tara kuɗi domin su biya wa ɗalibai kuɗin karatunsu. Ya ce to wannan kuɗin yana da zakka idan ya kai nisabi?
Dukkan dukiyar da take ta jama'a ce, ba ta mutum ɗaya ba, ta al'umma ce da ake yi wa al'umma aiki da ita, ba a fidda mata zakka. Dukiyar sadaka in aka tara ta komin yawanta, in a ce ta shigo hannu ba a gama raba ta ba har shekara ta zagayo, to ba a fidda mata zakka. Kuɗaɗen gwamnati da yake hannun gwamnati na abin arzikin ƙasa da ake sayarwa a samu dukiya, to wannan dukiyar ba a cewa a yi mata zakka, ba a yi mata zakka. Saboda wannan abin da kuka tara don ku yi wa al'umma aiki, ina jin haka ne ko? To wannan babu zakka a cikinsa.
To masu kallon mu, kuna tare da shirin Fatoyin Rahma ne daga nan gidan talabijin na Rahma, kuma muna tare da shi malaminmu Alprofesor Sheikh Muhammad Sani Umar Jalemo, babban malami a tsangar nazarin shari'a da addinin musulunci ta Jami'ar Bayero da kenan Kano, wanda ke samun dama domin amsa tambayoyin da kuke aikowa. Kuma dai kuna damar aiko da naku sakonnin tambayoyin kan al'amuran da suka shafi addini.
أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي أيها
Kanmu da dawowa ta cikin shirin namu na Fatoyin Rahma, inda muke tare da shi malaminmu Alprofesor Sheikh Muhammad Sani Umari Jalemo, babban malami a tsangar nazarin shari'a da addinin musulunci ta Jami'ar Bayero da kenan Kano, wanda ke samun dama domin amsa tambayoyin da kuke aikowa waɗanda suka shafi addini da kuma rayuwa. Kuma dai kuna damar aiko da naku sakonnin tambayoyin ta cikin wannan shiri kan al'amuran da suka shige muku duhu domin samun mafita. To malam, tambayar mu ta gaba ta zo daga wanda yake cewa idan mutum ya yi wani aikin alkhairi ko ya yi sadakatul jariya da yake fatan Allah subhanahu wataala ya karɓa, sai kuma ya yi tawassali da wannan aikin domin biyan wata buƙata tashi ta duniya ko lahira, shin zai ci gaba da samun ladan wannan aikin ko da ko ya samu biyan buƙatar dalilin wannan tawassuli da ya yi?
Eh, ba abin da zai hana don ka yi aikin alkhairi kuma ka yi tawassuli da shi, ka nemi Ubangiji subhanahu wata'ala ya biya maka wata buƙata a dalilin wannan aikin alkhairi, baya hana ka samu ladan kuma abin da ka yi. Muminai suna yin tawassuli da imaninsu. Rabbana innana sami'na munadiyan yunadi lil imani an aminu bi rabbikum fa amanna rabbana faghfir lana dhunubana. Suna muminai suna yin tawassuli da imaninsu, suna cewa ya Ubangiji, mun ji mai kira yana kira zuwa ga mu yi imani da Allah, cewa ku yi imani da Ubangijinku, fa amanna, mun yi imani, rabbana faghfir lana dhunubana wa kaffir anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar. Ya Allah, ka gafarta mana zunubanmu, ka kankare mana laifukanmu, ka karɓi rayukanmu tare da mutanen kirki. Kasancewa su sun roƙi Allah da wannan imanin nasu, kuma Ubangiji ya karɓi addu'ar su, wannan baya nuna cewa ba za su samu ladan wannan imanin da suka yi ba. Haka dan ka yi tawassuli da aikinka na alkhairi, wannan baya sa a haramta maka ladan wannan aikin.
To sai wannan take cewa malam, ita ce wani saurayi biyo ta tun daga hanya yake mata magana har gida. To daga bisani ta saurari shi, ya ce mata yana son ta ne. To sai ta ce masa ita karatu za ta yi. To buɗar bakinsa sai yake mata barazanar cewar ita da aure sai dai ta ga ana yi. To malam, ta ce yau kusan Shekara 5 kenan da faruwar wannan al'amari, daga wani lokacin take fuskantar matsaloli. Ta ce ga ta kammala karatun kuma bata yi auren ba. To shin take so malam ya mata bayanin addu'ar da za ta yi kuma wace shawara za a bata, domin tana tunanin ko asiri aka yi mata.
To yawanci mata sukan yi tunanin duk wani abu da suka shiga ciki, musamman abin da ya shafi aure. Yanzu nan sai su kawo magana asiri, yanzu suka ce an musu sihiri, wani ne ya sihirce su. Yana iya taka sawun ɓarawo, kamar mutum ne ya ce sai na kashe ka, kuma sai mutum yana fita sai haɗari ko wani abu ya same shi, sai a riƙa ce ai an jiwa da ya ce dama sai ya kashe shi, wataƙila shi ya yi sanadiyar mutuwarsa, kuma ba lalle ne zama hakan ba. To sauraka wannan cewa na ga wanda zai aure ki ba lalle ya zama shi ne, ko da zai iya yiwa a hankali, wataƙila ya je ya yi wasu ƙulumbutu, ya je wasu sihiri, ya wasu abubuwa, zai iya yiwa, amma ko ba lalle ba ne, ba lalle ba ne. Saboda a daina kawo komai dandanan aje a kawo maganar sihiri dandanan da an ji wani abu, musamman in akwai wani abu da ya dan faru a baya, sai a ɗauko sai a ce ai kuwa daman abu kaza ya taɓa, in wata ce daman ta taɓa gaya mata, daman mijin da ya sake ta daman ya ce to na ga wanda zai aure ki. Sai ya faɗi haka saboda shi yana so ya ce kina da wasu halaye da in ba ni ba ba mai iya zama da ki, saboda haka na ga wanda zai iya ma auren ki. Ta yi watakila wannan yake nufi, to kuma sai zanto an samu ya haɗu da ƙaddara, wani abu da Allah riga ya rubuta mutum a haka zai kasance, kuma sai ya ɗauka waccan magana ita ce ta sa abin ya faru gare shi. A jinkirin aure ba wai shi yake nuna cewa ko akwai sihiri ko akwai wata matsala tare da mutum tsakanin shi da Allah ba. Allah yakan iya jinkirta abu saboda lokacinsa, a kai a naka tunanin yayi, amma a gurin Allah subhanahu wataala yana ga lokacinsa kai bai yi ba a gurinka. Yana da wata hikima, ayyukan Allah duka akwai hikima, ba lalle bawa ya san hikimar da Allah subhanahu wataala cikin dukan ayyukansa ba, amma kuma ya yarda cewa dukan ayyukan Allah akwai hikima. Allah shi ya san me yasa ya jinkirta samun aurenki har zuwa wannan lokacin, shi ya san, shi ya bar wa kansa sani. Zaka ki ci gaba da addu'a, ki ci gaba da roƙonsa, ki ɗauke tunaninki daga maganar sihiri, cewa ko wani ne ya sihirce ki, ki roƙi Allah subhanahu wataala, ta ki yawaita sallolin nafilfilu da qiyamul laili da sadaka. Sadaka tana daga cikin abubuwan da Allah subhanahu wataala yake biyan buƙata a dalilinta. Sadaka, kamar da magabata suke cewa, tana ɗaya daga cikin abubuwan da Allah yake biya wa mutum buƙata a sadilinta. Kina da halin sadaka, ki yi sadaka gwargwadon, ki riƙa sadaka gwargwadon halin, sannan ki ci gaba da tawassuli da kyawawan ayyukanki, kina roƙon Allah duk abin da yake alkhairi na Ubangiji ya tabbatar miki da shi a rayuwarki. In lokacin ya sai ki ga Allah ya baki miji na ƙwarai na gari da zai mantar da ke dukkan wata ma damuwa da kika taɓa shiga a baya.
To sai wannan shi kuma yake cewa malam, mutum ne yake kiwon mage, ya yake zuwa yana bugo mata kadangaru tana ci a kullum, shine ke tambayar menene matsayin hakan da yake yi.
A'a, ba kyau ka riƙa bi kana bige kadangaru kana cewa kana kawo magenka. In za ka iya zuwa ka so mata kan kifi, ko ka so mata kifin ma, ko ka so mata nama ka bata. In ba ka iya, ka sake ta ita ta je ta bige ta ci da kanta. Ita Allah subhanahu wataala ya sanya abincinta cikin hashashil art, amma ba daidai ba ne kai ka riƙa zuwa kana kashe kadangaru kawai haka kawai kana kawo mata ci. Ka sake ta ita ta je ta yi farautar da kanta ta ci.
To shi kuma ne ce mutum ne malam musulmi Ya kiwata kare har ya girma, sai wani ya gani ya ce yana son karen, sai mai karen ya ce zai bashi, amma kuma sai ya kashe, amma fa ya kashe wa karen kuɗi wajen kula da lafiyarsa kusan kimanin 3,000. To sai dai ya bashi wannan 3,000 sannan ya bashi karen. Shi ne ke tambaya, idan ya ci wannan kuɗin, mai wani hukunci ne a kansa?
Wasu daga cikin malamai sun halatta a karɓi kuɗin abin da aka kashe wa kare wajen yi masa tirenin misali. Musamman karnukan da ake wa tirenin, irin wannan police dogs ɗin da ake da 'yan sanda suke amfani da su. Akan ɗau lokaci wajen ba su tirenin na yadda za su gano abubuwa na laifi, za su gano bama-bamai ko za su gano ƙunshin ƙwaya, haramtattun ƙwayoyi da sauransu. To wannan training ɗin za a ba su zai ɗau zai ɗauki zai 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 buƙaci kuɗaɗe na su wanda za su ba su training ɗin da lokacin da za a ɗauka da inda za a yi musu training da sauransu. To su malamai suna cewa muƙabilin waɗannan abubuwan da aka kashe na yi musu training ana iya karɓar wannan, amma ba wai dan wannan kare ne za a sayar da shi ba. Haramun ne sayar da kare, baya halatta a sayar da kare. Amma in ya zanto akwai wani abu da aka kashe masa baya zamanto wasa kare, an masa wani abu na ilmantarwa, na karantarwa, na wanda ya buƙaci kuɗi, babu laifi dan an karɓi wannan kuɗaɗen da aka kashe a kansa, amma ba wai a kan shi karen ba.
To sai wani yake cewa, malam, menene hukuncin wanda ya ajiye kare shi kuma a gidansa saboda gadi, amma kuma karen yana yawan kuka da daddare har ma yana damun maƙotansa?
To duk abin da zai cutar da makoci gaskiya ba dacewa. Duk abin da zai zama yana cutar da makoci, cutar da makoci abu ne wanda yake mai munin gaske ƙwarai da gaske. Cewa la yadkhulul janna man la ya'manu jaruhu bawa'iqahu. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa mala'ika Jibril ya ta min wasiya da makoci, har na zaci cewa ma zai ce yana da gado a cikin dukiyata. Saboda ba a son cutar da makoci. In ya zanto zai iya samar da hanyar da zai gadin gidansa ko ta ɗauko masu gadi ya biya su, yana da halin da zai biya su, to bai kamata ya ajiye abin da zai cutar da su ba. In ya zanto ba shi da wata hanya, ba shi da wata hanya kuma yana cikin barazanar da dole ya kawo wannan karen, to ya abin da zai yardar da su maƙotan nashi ta hanyar ya same su, ya gaya musu matsalolinsa da dalilin da ya sa ya kawo karen, kuma ya yi wasu abubuwa na kyautata musu in yana da hali yadda za su zama su ma wancan abin da suka na cutuwa, to kuma wannan karamcin zai lulluɓe wannan damuwar tasu. Amma a ka'ida in ya zanto ba larura ba ne aje karen, kuma zai karen yana cutar da su, to haƙura shine fi masa alkhairi.
To shi kuma ya ce, malam, shin ya halatta mutum ya yi taimama da gini, ma'ana ya dafa gini a matsayin bugun ƙasa idan yana tunanin ƙasar da ke wurin ba ta da tsarki?
Mafi ingancin abu da gini ne wanda yake ba an shafe shi da fenti ba, misali tsurar ƙasar ce, an shafe fenti, fenti ya rufe shi, to wannan ba za ka yi taimama a jikinsa ba, saboda fenti kai akan fenti ne ba akan ƙasa ba. Amma in ƙasar tana nan, tubali ne ba mai fenti ba, ko ƙasa ce ba mai fenti ba, wannan duk tana cikin as-sa'id at-tayyib. Tun zai iya ko dutse ne ba a sa masa fenti ba, to duk mutum zai iya taimama a kansa.
To sai wani ya ce wa malam, ya inganta cewar akwai bidi'a mai kyau, kuma da gaske ne mutum zai iya kirkirar sunna mai kyau a addini?
A wancan maganar tambayar ta baya, inda ƙura a kai, ko da yana da fenti, in akwai ƙura ba laifi don ya tema. In akwai ƙura, burbushin ƙasa a kai, babu komai. Amma ya zanto tale-tale kuma da fenti, to ba zai yi ba. Amma ba fenti, wannan zai iya yi. A me ya yi tambayar gaba?
Tambayar yake cewa shin ya inganta akwai bidi'a mai kyau, kuma da gaske ne mutum zai iya kirkirar sunna mai kyau a addini?
Maganar sunna mai kyau, wani sunna mai kyau ta zo a cikin hadisin Muslim, hadisin Jarir ibn Abdullahi al-Bajali, lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yana tare da sahabbansa, ya ga wasu mutane sun zo, kayayyakin jikinsu duk a yayyage, da ka gansu kaga dai mabukata wanda suke cikin wahala, suna buƙatar taimako. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tashi ya bayani, ya nemi mutane su taimaka. To a nan mutane aka kawo taimako, sai wani ya je kawo taimako a cikin ɗan abin ɗinsa, ɗan buhunsa ya kawo. Da mutane suka ga haka kenan, kowa ya yi ta zuwa yana ta kawo, ana ta kawo. Shi ne Annabi ya ce: man sanna fil islam sunnatan hasana falahu ajruhu wa ajru man amila biha la yanqusu dhalika min ujurihim shay'an ila yawm al-qiyamah. Wanda duk ya sunnanta sunna mai kyau a musulunci, to yana da ladansa, yana da ladan wanda ya aiki da wannan sunnar har zuwa tashi alkiyama, ba tare da ya rage komai daga ladansu ba. Haka nan wa man sanna sunnatan sayyi'a kana alaihi wizruhu wa wizru man amila biha ila yawm alqiyamati la yanqusu dhalika min awzarihim shay'a. Wanda ya sunnanta mummunar sunna, shi kuma yana da zunubinsa, kuma yana da zunubin waɗanda suka yi aiki da wannan sunnar mummuna har zuwa tashin alkiyama, ba tare da ya tauye wani abu daga zunubansu ba. To wannan hadisi kaga yana nuna cewa dukkan wani abun aikin alkhairi da kai ka fara kawo shi cikin mutane, to kana da ladan ka kai naka da kai aikin alkhairin, kuma wanda ya koyi da kai kana da ladansa bayan shi ya samu ladansa cikakke. Sannan kai ma za a baka wani kaso, wani kamar kai ma na lada na cewa kai ka fara aikin alkhairi din. To amma a nan muka duba za mu ga aiki ne daman musulunci ya shar'anta shi, kamar sadaka. Wani hadisi ya zo a siyakin sadaka. Sadaka dama wani abu ne da Allah subhanahu wataala ya yi umarni wa an tasaddaqu khairun lakum, ku yi sadaka ya fi tafi muku alkhairi. Saboda haka sadaka wani abu ne da musulunci ya zo da shi, shari'a ta zo da ita, ta kwadaitar a kanta. To sai zanto an nemi sadaka, an nemi taimako, an yi tsit, sai wani ya tashi ya fara yi. Ganin ya yi, sai mutane kuma kowa ya shiga. To kaga a nan wani abu ne da yana alkhairi aka yi koyi da shi. To shine ake ce masa sunnatan hasana, sunna hasana. To sunna sayyi'a wani abu ne mara kyau, daman can abin Allah ya haramta shi, sai dai mutane ba a tunaninsa, ba a yin sa, sai ka je ka ɗauko shi ka kawo cikin mutane. Kamar yadda muka yi magana, irin wanda su je ƙasashen Turawa su je su ɗauko wasu ta'adu da wasu al'adu da wasu abubuwa marasa kyau, wata shiga mummuna, wani yanayi, wata rawa ta fitsara, sai zo kawo ta cikin mutane, shi kenan sai ta kwaikwayonsa. To wannan baya ga nashi zunubin da zai ɗauka, to kuma duk wani wanda zai ɗauki wannan abu ya koyi da shi, to yana da wannan zunubi, yana da wannan zunubin wannan koyin da aka yi da shi. To kaga wannan ita ce sunna sayyi'a. Sunna sayyi'a ta zama sayyi'a saboda ma musulunci ya haramta abin.
Ya haramta abin, amma mutane ba yi suke yi ba, damun ba ma sa tunaninsa. Kamar yadda muke ta magana da jan hankali cewa idan an yi wani laifi mummuna wanda bai al'umma ba yinsa suke ba, a daina yayata shi, a daina faɗar wani ya yi kaza ya yi kaza, ana faɗa sifar abin, saboda wani daga nan shi ma ka ba shi wata formula, ka ba shi wani sabon salo, wani yayi sai ce bari ya gwada shi ma. To kaga ka yaɗa mummunan aiki. In haka duk waɗanda suka kwaikwaya daga wannan bayanin naka, to kana da zunubi da zai biyo baya. To amma biɗa hasana, kamar da suke ce biɗa kyakkyawa, ita Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi magana ya ce kullu bid'atin dalala wa kullu dalalatin fin nar. Dukkan biɗa, in aka ce biɗa, abin da ake nufi biɗa shine kirkiro wani abu da sunan addini wanda asali ba cikin addinin. Shine hadisin Aisha da ke cikin Bukhari da Muslim, man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa rad. Wanda duk zai kirkiro wani abu sabo a addini wanda babu baya ciki, in daman abin yana ciki sai mutane suka manta da shi, sai ka dawo musu da shi, to wannan kaga ba a ce masa ma laysa minhu. Amma wanda baya ciki sai ka ɗauko ka shigo da shi, to wannan shi ake cewa biɗa. To wannan duk biɗa bata ce, haka Annabi ya ce kullu bid'atin dalala. To kaga idan wani ya zo ce kullu laysa kullu, wanda ce akwai biɗa hasana, kamar cewa yake laysa kullu bid'atin dalala. Annabi ya ce kullu bid'atin dalala, shi kuma ya ce laysa kullu bid'atin dalala. Shine ma'anar akwai biɗa hasana. Mun ka ce akwai biɗa hasana, kamar ka ce ba duka biɗa ce bata ba. Shi kuma Annabi ya ce duka biɗa ce bata, ka ce ba duka biɗa ce bata ba, kaga kamar kuna musayan magana ne da Annabi sallallahu alaihi wasallam, yana faɗa kai kana korewa. Ka kore kulliyar da shi ya faɗa, domin in ka ce akwai wadda ba bata ba, to ka kore. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana magana ne da harshe na addini, ba yana magana da harshe na rayuwar duniya ba. Annabi yana cewa antum a'lamu bi amri dunyakum, kun fi ni sanin al'amarin duniyarku, abin da ya shafi rayuwar duniya, ya za a more duniya abin nan. Annabi yake cewa kun fi ni sanin wannan. Amma sha'anin addini ba wanda ya kai Annabi sallallahu alaihi wasallam sani, domin shi ne ya zo da addinin. In a harkar duniya ce ka zo da wata biɗa, wani sabon abin da zai ciyar da ɗan adam gaba, ya sauƙaƙa wa ɗan adam rayuwa, wannan abin da kawai ake kallo shine kai ya ci karo da wani abu da Allah ya haramta. In ya zo da wani abu da wani abu da Allah ya haramta ya ce gashi a matsayin ci gaba, to ba za ka karɓa ba. Amma in ba haka ba, ka zo da fitila, ka zo da fanka, ka zo da agogo, ka zo da mota, ka zo da jirgin sama, ka zo wannan wani abu ne da babu wani abu da ya ci karo da shi a cikin dokar Allah subhanahu wataala, to wannan ya shiga ƙarƙashin wasakhara lakum ma fi samawati ma fil ardi jami'an min. Allah ya hore muku abin da ke sama da ƙasa duka ku amfana da shi, shine ma'anar taskhir. Aka ce sakhara, an hore muku yi amfani da shi. To wannan amfani, duk wani abin da yake mai amfani ne Allah ya halatta wa ɗan adam ya amfani da shi, horewa ce tashi. Amma harkar addini, Allah subhanahu wataala ya ce am lahum shuraka shara'u lahum min ad-din ma lam ya'zan bihi Allah. Shi addini babu wanda zai ce maka kaza addini sai abin da Allah ya izini ya ce kaza addini ne. To kaga shi in Annabi ya ce kullu bid'atin, yana nufin to ayyuka abu kaza ai mai kyau ne, aika azaba. To shi Annabi da ba da wanne yake magana ba, shi wannan yayi magana antu alam bi umur bi amri dunyakum. Annabi ya faɗi wannan magana lokacin da ya wuce wasu mutane suna yi wa dabinan su kilili, shine a ɗau ƙurar namijin dabino a riƙa kakkaɓa ta a jikin ta macen dabino don ta yi 'ya'ya. Sai annabi ya ce ku ai ba dole sai da haka ba ma sai zai yi 'ya'ya. Sai suka bari, sai kuma ya zanto a shekarar dabinon bai 'ya'ya yadda suka saba gani ba. Sai suka ce ya Rasulullahi, ka gaya mana wata magana mun yi kuma gashi dabino. Ya ce to ai al'amarin duniya ne wannan, kufi ne sani. To kaga ya bambance maka tsakanin al'amarin duniya wanda kana iya zuwa da wani abin da yake maslahar ce ka yi shi ba tare da addini ya ce me yasa za ka yi ba, ai babu shi a da, a zamanin annabi ai babu shi. In ka hau mota a ce a zamanin annabi ba mota, ka hau jirgi a ce a zamanin annabi ba jirgi, dan me ka hau wannan? Ba ibada bace hawa jirgi, ba ibada bace hawa mota, ba ibada bace sa agogo. Zaka da wanda yake musulmi da wanda yake kirista da wanda yake bayahude da wanda ma baya kowane addini duk za su saka. Kuma ba wani wanda yake cewa wani yayi addinin wani. Kowa zai ji cewa wannan abu ne da ya shafi rayuwa ta duniya. Na'am.
To sai shi kuma da yake cewa yana son a yi masa bayani game da sana'ar dillanci da 'yan kasuwar gwari suke yi. Ya ce idan mutum ya kawo kaya wani ya karɓi kayan ya siyar, sai an siyar da kayan mutum kamar 1,000, amma sai a cire la'ada 200 ba tare da neman amincewar shi mai kayan ba. Shi ne ke tambaye menene hukuncin wannan kuɗin?
A dillanci shari'a ta yarda da dillanci, ka kawo kaya ka ba mu mai sayarwa ya sayar maka, ka sallame shi a bisa yadda kuka yi jinga, ko ka ba shi tallar abin ka ce amma ga farashin abin ni a guna, kai kuma ka tallata, in ka ga wanda zai kara maka akan wannan farashin ka sayar masa na yarje maka ni, amma ga farashinsa. Duk ya halatta wannan, duk ana kiran shi samsara. Annabi musulunci bai haramta wannan ba. Baya halatta ka ɗau kayan mutum bai sani ba, ko yana sayarwa ka ɗauka mutum kawai ka je ka sayar ba da izininsa ba, ka ce ka ci riba ka cire abin da ka kawo masa, wannan baya halatta. In kai haka dole ka ɗauko dukiyar duka ka da masa da ita, sai in shi ya yarda ya bar maka. Akwai kuma abin da yake al'ada ko kuma urfi, abin da ake cewa urfi, wato al'adar mutane ko al'adar wani guri ta riga ta gabata. Kamar misali kasuwar gwari ɗin, duk wanda ya shigo kasuwar gwari ɗin ya san tele-tele haka ake. Kayan da zaka kawo shi a nan akwai masu sayar maka, akwai kuma abin da fasancin da suke ɗauka. Kafin ka zo kasuwar ma ka san haka ake yi, a bisa ga al'adar kasuwa haka take. To shi wannan